Kusan za a ce yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta cika kwana 100 a kan karagar mulki ƙarƙashin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Masoya da wato wanda suka yi gwagwarmayar tabbatar da wannan gwamnati suna ta shagulgulan bukunkuna daban-daban don jin daɗin kafuwar wannan gwamnati. Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa shi kuwa littafi ya rubuta tarihin jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka samu ziyarar manyan baƙi a wannan gagarumin taro da aka yi a gidan Malam Aminu Kano da ke Gwammaja. Ga dai kaɗan yadda daga cikin taron yadda ya kasance a wannan waje.
A mu har abada har mu koma ga Allah muna tare da Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa muka ɗan ɗauki ɗan abin da Allah ya hore mana, saboda yadda ya koyar da mu halaye nagari tun yana ƙarami har ya zo yanzu, ba abin da ya iya illa ya taimaki ɗan adam, ya ga talaka ya ci gaba, ya ga talaka ya samu abin da ya samu na karatu, na rufin asiri, na lafiya. To shi sa muka ga mun ga dace da mu bi sako da lungu don mu samo tarihin Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
An yi tunani, an zaƙulo abubuwa da yawa wanda jagoranmu, shugabanmu na wannan ɗariƙa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a rayuwarsa a taƙaice. A nan gaskiya an yi wajen mutane da yawa wanda kuma dukkaninsu in kun ga hotunan wanda aka je aka nemo tarihin nasa, ko kun san cewa sun zauna da shi, musamman Alhaji Yakubu Adamu da Alhaji Musa Kwankwaso wanda youth leader ne a tsohuwar jam'iyyar ta da, irin su Sunusi Sirajo Kwankwaso, duka sun yi rubutu a cikin wannan littafin, sun faɗi irin halaye na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Muku cewa abu muhimmi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa a tarihin Najeriya na siyasa shine kirkiro da jami'ar Kwankwasiya, wanda babu jami'a a duk Najeriya, kai a duk Afirka, wacce take da ƙarfin siyasa irin jami'ar Kwankwasiya, domin jami'a ce mai tsangayoyi da dama waɗanda kowa in dai ɗan Kano ne kai ba ɗan Kano ba, duk wanda yake siyasa a Najeriya a yanzu in bai shiga jami'ar Kwankwasiya ya fito da digiri ba, to ba ɗan siyasa ba ne. Ku saurare ni ku ji jama'a, akwai abubuwa muhimmai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so ya cusa a zukatanmu, wanda idan suka tabbata sun shiga zuciyarmu, to duk wani mulkin mallaka, duk wani sama da faɗi, duk wani almundahana, sai mu da kanmu a doron demokradiyya mun hana shi.
Bayan kammala jawabai na musamman daga manyan baƙi ko daga mawallafin littafin, shi ma kwaso daga cikin wanda suka halarci wannan gagarumin taro, an samu tattaunawa da su a wannan guri dangane da wannan gagarumin muhimmin littafi da aka yi na Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa Dala.
Wannan taro ya yi ƙayata sosai kuma ya yi kyau. Kuma ni abin da na yi farin ciki da shi shine wannan matasa da suka yi yunƙuro suka yi wannan littafi, wanda wannan tarihi ne mai kyau, saboda shi ne zai ba da dama na baya da suke tasowa su koyi da irin halaye nagartattu na wannan shugaba namu. Saboda haka wannan abu ya yi kyau sosai, kuma ina kira ga matasa akan su koyi da irin wannan halaye, saboda in aka dubi rayuwar mai girma Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi ayyuka na alkhairi, kuma da akwai abubuwa da yawa na koyi a cikin rayuwar shi, wanda idan ana sa su a rubuce shine har abada za a zo a tarar da su kuma a dinga koyi da su. Saboda haka wannan abin kyau ne, kuma abin alkhairi ne, kuma abin da suka yi yayi kyau. Masha Allah.
Me za ka ce dangane da kwanaki 100 da wannan gwamnati ta yi a kan karaga?
Alhamdulillah, wannan kwanaki 100 na gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf sun mana nuni ga alkhairi, saboda abubuwan da aka cimma a cikin kwana 100 nan ya nuna cewa idan Allah ya sa muka kai shekara 4 nan, to ba shakka abin ba zai ƙidayu ba.
Saboda a cikin kwana 100 nan an samu nasarori gagaruma wadda aƙalla akasarin ka auna a wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya babu inda aka samu irin wannan ci gaba.
Na farko dai mune wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma duk wanda ya zo ya ga taron nan, ya ga mutanen da suka zo tun daga kan 'yan siyasa zuwa masu riƙe da madafun iko na gwamnati, zai tabbatar da cewa eh, gaskiya ne, jama'ar Kano suna cikin jin daɗi, suna cikin shauƙi na canjin gwamnati da Allah ya nufa muka samu, wadda yau kwananta 100 a wannan jiha tamu. Abubuwa da da an rushe su babu su, yanzu sun dawo. Yanzu mu ɗauka asibitin Hasiya Bayero, dukkanin mu shaida ne ba babu shi, an tashe shi, an kuma tarwatsa marasa lafiya, an tarwatsa kowa da kowa. Amma yanzu in ka je ya dawo sabon asibiti fil, an dawo da likitoci, an kawo kayan aiki, an kawo gadaje, patient sun fara zuwa, an fara kwantarwa, wanda yau mutumin da yake cikin birni shi zai fi kowa baka labarin irin da alherinsa da jin daɗin wani asibiti, tare da mu mutanen da muka fito daga wajen birni.
Shi ma mawallafin littafin, Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa, ya shaida a manema labarai makasudinsa na ƙaddamar da wannan littafi a yau.
Rahim. Sunana Alhaji Abubakar Ilyas Yalwa, Dala Local Government.
Menene makasudin shirya wannan taro?
Mun shirya wannan taro ne na littafi muka yi wa jagora Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso na irin yadda ya taso da rayuwarsa tun yana ƙarami har ya shiga makaranta, har ya shiga siyasa. To shine muka bi saƙo da lungu na abokanansa na siyasa, na abokanansa na gida, na abokanansa na makaranta. Muka shiga, muka yi ƙoƙari, muka samu labarinsa na yadda yake mu'amalarsa tun yana ƙarami, har ya zo yake mu'amalarsa yana firamare, har ya zo sakandare, har ya zo ya samu kansa a ma'aikacin gwamnati, har ya zo ya samu kansa amma a ɗan siyasa, cikakken ɗan siyasa wanda a yanzu ba mu da ɗan siyasa da ya fi shi a Najeriya. To shi ne muka ya dace mu je mu nemo tarihinsa, kuma tarihinsa na door to door, na gida-gida, domin mu tabbatar da yadda yake halayyarsa, don mu masa littafi domin al'umma na gaba su taso da irin wannan halayya irin tasa. Wannan ta sa muka haɗa masa littafi. Mun yi wata 2 zuwa wata 3 muna nemo tarihin da yadda yake mu'amalarsa. Muka nemo littafin, muka haɗa, muka tabbatar da shi. Shine yau muka tabbatar da littafin, mun muka guda 2,000, kuma mun yi shi ne kyauta don al'ummar jihar Kano da ma Najeriya su amfana.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, an raba kyaututtuka ga wasu muhimman mutane da kuma Tijjani Gandu, shahararren mawaƙin nan da ya waƙar kwana 100.
Ɓangaren manoma, taki da iri aka ba mu. An biya kuɗin makaranta a kan idanunmu. Da lafiya an fara gyara asibitocinmu. Sako na Dakta Atiku a gaida likitan gwamna. Bani kunnuwa don ku ji ayyuka na alkhairi. Samar da ruwan sha gwamnan mu Abba ya shirya. Da tsaro ba ƙwace waya, magana ake ta tarbiyya. Dawo da
Ƙarshen shirin kenan. Haruna Akaraɗa, Pass TV, daga gagarumin taron ƙaddamar da littafi a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya.